الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 19 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Daidai da 18 ga watan 1 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 988 daidai cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina domin da awarsa, da fatan Allah yi da nufi. Allah ka shige mana gaba ka samu ƙare lafiya. Kafin nan ga tambaya, wanda ce: assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, menene hukuncin cin naman gafiya? To, ita gafiya ya danganta, shi ba ta da abin da aka nasanta ci ko hani, sai dai a dube ta a cikin ma'aunin da shari'a ta zo da shi. Za a duba a ga in tana da fiƙa, tana da fiƙa irin haƙorar na matsini na damusoshi haka, da kuma dagi wanda ke iya faɗa da shi, to ba za a ci ba. Idan kuma ba ta da waɗannan abubuwan guda biyu, to nasi bai zo akan haramta cinta ba gaskiya, haka ba za a haramta ba, sai zama halas kenan. Yanzu masu ci sai su yi mutane wannan jawabin, tana da wannan fiƙa ɗin ko ba ta da shi, tana da wannan dagi ɗin ba ta da shi, to su ne za a yi abin nan, musamman da fiƙa ɗin masu cin su za su da bayani. An fahimta ku? Na'am. Sunanta ake ka ce kusan kaman bera. Yanzu duk in ba ma ka cewa zai ce gafiya bera. Sunanta daban. Ina fatan
Sai tana da illoli ne da dama, tana zuwa makabarta, tana shiga kabari haka.
in ta ga makabarta da kabarin ko in ba ta gansu ba fa.
Malam, tana da wannan fiƙo ɗin da suke magana.
To in dai akwai wannan fiƙa ɗin, to annabi ya ce kullu zinabin, duk abin da yake da wannan fiƙa ɗin, ko minas sibai, na manta lafazin hadisin dai, ko kuma class wannan ƙumbuna irin na eagles ɗin nan, kun fahimta? Ƙumbuna irin na eagles ɗin nan haka da danginsu, zinabin au mikhlabin minas sibai, cewa to wannan haramun ne cin su. To ma'aunin dai shine a duba in ta cika wannan ka'ida tana cikin, babu to shikenan ba mai haramta ta. Allah sa mu dace. Wani ce ina neman ƙarin bayani akan kaciyar mata a musulunci. Wannan an dashe an sha maimaita wannan bayani. Kaciyar mata wajibi ne, shine zancen da muka zaɓa cikin zantukan malamai, saboda nassoshin da suka zo suka ba da hukuncin kaciyar maza su ne suka zo a na maza dai. Hadisin mun kanta a cikin Sahih Muslim, annabi na faɗa cewa khamsu min al-fitra, ko Daga ci annabi ya ce da mene? Alkhitan. Akwai yin mene? Yin kaciya. Yawwa, kuma da hadisin da ya tabbata cewa idan taqal khitanu alkhitana, idan kaciya ta kaciyar namiji da kaciyar mace, kaga sai Allah ya kira su mai, annabi ya kira su mene? Alkhitan. Sannan ya tabbata kan hadisi Abu Dauda, Albani ya inganta shi kuma ya kawo a cikin silsila sahiha da kuma littafan su wannan tattauna da yake a cikin Tamamul Minna fi ta'liq ala fiqh suna cewa hadisin da annabi yake cewa Ummu Atiya imra'atun min al-ansar ko tana yin kaciyar mata. Har annabi ya ce in kin je ki kula kada ki zaƙe wajen kaciyar kake gaza kuma, domin zaƙe wajen kaciyar yana iya haifar da matsala, gaza yana iya haifar da matsala kuma. Ya ce ki kyauta saboda haka ya fi sa farji mace zama da kyau, sannan kuma ya fi daidaita sha'awar ita mace ɗin. Ina fata kun fahimta. Wayannan duk suna cikin dalilin wanda suka ce kaciya wajibi ne, amma wasu malaman sun tafi akan cewa sunna ne. To kaga dai dina gaci kuma wasu dukkan malaman za su a can masharu, ma'ana abu ne da shari'a ta zo da shi, kaciyar mata ɗin. Da haka su wanzamai sun san da ake yin kaciya ɗin. A da kafin dai ilimi yawa ko kuma abin nan ba a ma tambaya za a yi ko ba za a yi ba, saboda su sun san aikinsu ne wanzaman. Idan sun zo yin su askin suna, wanda yanzu da yawa ba sa son shi, in suna fi ya mace mai gashi ba sa son yin askin suna, kuma suna ta zo da shi. Ina fata kuma ci wannan abun. Wasu falsafa ce, wasu ma suka kawo ai mace wane ne gashi ado, wannan gashin ba ma zama yake ba. Mu da muke da mun san da haka, ba sai sun san cewa an bar gashin nan ba zama yake ba, wannan duk kale-kale duk zubewa yake, gara ma ka aske din. In mai gashin ce kafin sati za ka gashin ya gyara kan ya gyaru. Da haka sunna ce wa ma'ana shari'a ta zo da yin kaciya kamar zo da askin suna. Masu wanzamai da suna yi, da ka ba su jarin ka za su cire mai belu, za su yi mai aski. In mace ce za su yi mata kaciya tun a ranar 7 ɗin. Namiji ne da ake barin sai an kai shekara kaza, shekara 7, shekara 6, gwargwadon da al'adun mutane suke a kai. Su wanzaman sun san da ake. Da haka in a asibiti aka haihu mutum to yana buƙata mene? Ya kira wanzamai su duba mai wannan abin. Kuma yana da muhimmancin kaciyar mata ɗin, kamar da nassin manzon Allah faɗa cewa yana gyara farjin mace, ba zai wani muni sosai haka, ba zai muni haka ba. Sannan kuma yana daidaita sha'awarta, ta zama ba ta zama ba ta da sha'awa gaba ɗaya ba, ko kuma ta zama tana da sha'awa sama da yadda ɗabi'a take. Da haka za ga mafi yawan waɗanda ba su da addini irin namu wanda ba sa yi, suna da yawa suna fuskantar irin wannan matsaloli ɗin. Za ga suna fuskanta saboda ba a mace kaciya ba. In ka je ka samu matan tura ga sanan kaman karuwai, kaman karya za ganta a cikin gari haka nan, saboda sha'awar su ba a daidaita ba. Ko kuma ka samu gaba ɗaya wata ba ta ma da buƙatar namijin ma gaba ɗaya. Duk rashin kaciya ɗin yana haifar da wa'annan matsaloli. Shi sa manzo Allah ya zo gyara ya ce to a yi shi ɗin. Abin da yake faruwa da turawa da likitoci 'yan zamani ke faɗa, muna cewa likitoci 'yan zamani ba su isa ba don ba su kai ba, katin su bai kai na manzon Allah ba. Cewa wai ba wani fa'ida da yake da shi, cutar da yarinya ne. Abin da suke kallo, malamai suke ce suna kallon kaciyar da ake na gargajiya ne a garukan da ake na maguzawa, saboda sun san kake nan har a maguzancin mutane sun san kaciyar wani abu ne mai amfani ga 'ya'ya mata. To amma ya ake ne wasu wuraren za ga ana yi ne kamar yaro ya kai shekara 7, shi ma a ce ya shekara 7 za a zo mata wannan kaciya. Kaga kuma akwai keta alfarmata. Wata ma kamar da Malam Albani babu labari, kamar a nan yankin wajajen Ethiopia da nan Najeriya ma, nan wajen kudu kafin ka je Wari wajen ya sunan state ɗin nan ma, state ɗin ya sunan state ɗin Wari, wajajen su Delta, an ce akwai masu irin wannan mace sai ta gama sabis ma, ta gama NYSC, wai a lokacin za a yi mata kaciya. To kaga akwai matsala wannan. Duk wanda ya ga wannan ya ga mummunan abu. Da haka wannan suke kallo. Amma na shari'a musulunci ba yare ba ma ta san an yi ba, ba kuma wuka ake sa a fafake ta ba. An ce wata ƴar fata ce a sama suke ɗan riɗe ta kawai, shikenan, shine kaciyar. Allah samu dace. Mu da abin da kamata mu sani, mu fa musulmai ne, mu fa bayan Allah ne, masu bin ya Allah ya ce annabi ya ce ne kawai.
Abinda muka imani da shi kenan. Duk in abin da Allah ya ce ko annabi ya ce, mu aiki mu shine sallama kawai. Za mu yi shi kuma da daɗin rai da kwanciyar hankali, ba ma jin wani ɗarɗa a zukatanmu. Duk wani karatu kuma da wani bincike da wani labari zo a ce ai wannan abin ba daidai ba ne, to muna kallon shi da shi da banza ɗaya suke. Ina faɗa wanda shi da banza ɗaya, inda ya tabar ga abin da Allah ce ga abin da manzo Allah ya zo, to mu kam alal aini war ra'asi, sami'ina wa ata'ana, ba mu da wani abin nan. A to yanzu an binciko wane ne formula kaza ta ce kaza, kai sai ka je kai ta fama da formulolinka akan kanka da ƴaƴanka da wanda kake da iko da su. Amma mu nan za mu da manzon Allah, duk surutun zaka aikin banza kake, ka sa a media, ka sa a platform, kai wa duka rubuta, aikin banza kake, mu zai mana tasiri ba. Ina fata musulmi sun san da an fanci wani abun. Da haka duk wanda aka haifa mai ya mata askin suna, ya mata kaciya, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sauran abubuwan da ake na ragon suna da sauran abubuwa duk da ake yi, shari'a bata hana ba. Wa alaikum salam. Eh. Na'am, to kaji malam gafiya da aka yi magana, malam ya ce, malam Khamis ya ce ka mota ma suka sa aka yi. Na'am. Na'am. Ba Klaus din. Na'am. To kun ji malam ya kawo mana mafita a ciki. Ya ce shi sun sa an kama sun gabata da wannan fiƙa ɗin. Kun ina fata kun faɗi fiƙa. Za ga wasu haƙura a nan gefe da nan masu tsini haka. Ko? Mene? Canine ko? Da turanci kenan. To kaji su wannan kuma zaƙo-zaƙon kumbunan wanda ake farauta ɗin nan da su. Kaji ba ta da shi ko ba haka ba, sai dai normal kumba da take da su kawai shi kenan. To wannan za a ci kenan. Sai dai malam ce in tana cin najasa ko to ko ka zaka ce ke cin najasa ai ba ka ci ta ba. Allah samu dace. Malam ya ce babu dhikr bin Abbasin, babu dhikr bin Abbasin radiyallahu anhuma. Wannan babin na ambatan Abdullah dan Abbas ne, Allah ƙara masa yarda. Amma ban san abin da ya sa malam bai ce manaqib bin Abbas ba, sai a ce dhikr bin Abbas, ambatan Ibn Abbas. Wala ta'alam, ina jin mun kanta tarihin shi ko? A makon da ya gabata mun kanta tarjama shi ko? To a guje, Abdullahi Abbas sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ga cin sigaru sahaba, ma'ana sahabbai masu ƙananan shekaru, ba na ce ƙananan sahabbai ba, to sahabbai masu ƙananan shekaru ko ba haka ba? Mun gabatar da cewa shi ma ahlu baiti ne, Ahlul Baiti ne, yana ga cikin waɗanda zakka ta haramta a gare su, sadaka ta haramta a kansu. Sannan ƙani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sannan yana ga cikin sahabbai masu ilimi na Qur'ani da fiqihu. Yana ga cikin wanda Sayyidina Umar yake jawon shi a jika, kuma ya taya ɗan uwansa Sayyidina Ali dan Abi Talib yaƙe-yaƙe da aka yi gaba ɗaya, yaƙin Jamal, yaƙin Siffin da yaƙin Nahrawan. Yana ga cikin wanda suka ba da gudunmawa akai sosai, musamman tattaunawa da Khawarijawa da ba su amsoshin shibohin da suke da shi, wanda sakamakon wa'azin shi da tattauna da su ne aka samu wajen mutum 4,000 sun daina ra'ayin khawarijanci. Yana da falaloli na ilimomi da yawa gaskiya, ko mutum ne mai riko da sunna katakam. In fahimta, mun kanta da ku a cikin Kitabul Hajji a baya, ya ba da fatawa, aka tambaye shi me hukuncin aikin hajji, ifradi mutum zai koko zai kirani ne ko tamattu'i? Yace shi fatawa shi ne ai tamattu'i. Sai wani ya ce to ala gafata malam, Abubakar da Umar su sun ce ifradi za a yi ba tamattu'i ba. Ya ce a'a, ina ga muku wannan ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce a yi tamattu'i ne. Ya ce shi ma ba dan ya koro hadiya daga wajen harami ba, da ya warware aikin shi ne kirani ya koma da shi tamattu'i. Sai wani ce to fa Abubakar da Umar fa? Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, an kusa a muku ruwan saman bala'i. Ina ce muku annabi ya ce, kuna ce Abubakar Umar sun ce. Wani irin masifa ce, wani zamani muka shiga ciki yanzu kenan? Ina fatan fahimta. Shikenan Abu Jamra mai tambayi kenan, ya je ya kwanta yi mafarki gari, sai zo ce Abin Abbas, na mafarki a cikin aikin hajji na, ana mala'ika na ce da ni hajjin mabarun umartu mutaqabbala. Sai Abdullahi sai ji daɗin wannan fata da ya bayar da aka gaya masa, har yanka wannan ɗalibi albashi yana bashi abin nan. Almuhimmu halin shari shine cewa duk da girman Abubakar da Umar a wajen Abdullahi dan Abbas, Kun na ga muku yadda Umar yake girmama shi, yake jawo shi a jika a jika sosai a mafi yawa abubuwansa. Amma fa idan fatawa ta saba abin da ya zo nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ana aje magana kowane ne, kowaye wannan mutum din, kuma za a reject din maganar shi ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wannan kuma daga cikin dalilin samu kace idan har wani shugaba yayi wata fatawa ko wata magana ko yanke wani hukuncin da zai cutar da al'umma gaba ɗaya, yana ga cikin haƙƙin malamai su inkarin wannan abin, kuma a fili ba a ɓoye ba. Domin wannan fatawa ta Abdullahi dan Abbas ba a ɓoye aka yi ba, kuma ya san da fatawa Abubakar da Umar ɗin, amma ya ba da saɓanin nasu kuma a fili, har ya faɗi wannan bala'in da zai iya faruwa idan har aka saɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana fata kun fito wani abun. Na sha ga muku Umar da Abubakar ba sun hana aikin hajji tamattu'i saboda wai kawai su ma su ci karo da shari'a ba ne. Na sha ga muku wannan abun. Na ce muku Umar an tambaye shi me yasa, tunda da Umar ya ba da fatawar aikin hajji ifradi kaɗai za a yi, ya dage. Kuma Abubakar dama bai daɗe bai ci fatawar ifradi, Usman ma haka. Sai aka tambaye sai ya ce a shi abin da yake gani ba fa wai aya ce ko hadisi yake da ita ba, nazariya ce tashi. Wataran wataran ana bar mutane su zo a tafiya ɗaya su yi aikin hajji su yi umara, za a waigar wataran Ka'aba empty ba kowa kenan. To na zo na yi umara, na yi aikin hajji, ina fatan fahimci wannan abin, na koma, yaushe zan ce kuma bayan wata 5 ko wata 6 in ɗauko gari, in niƙo gari in sake zuwa wani aikin umara? Kun fahimci abin? Ka ga zo ne fikira ce, ijtihadi ake ce da wannan nawa ne na Sina Umar, saboda mene? Ya kara kima da daraja ta mene? Ta Ka'aba. Kun fahimci wannan abu? To amma sai zama lajtihada ma'an nas. Idan ga nasi, ijtihadi bai tasiri, ko nawa ijtihadin, ko na Sayyidina Umar ne ko Sayyidina Abubakar ne, in dai ga nasi. To ikon Allah kuma a wannan zamanin, duk sanda na kalli Saudi 1, Saudi 2, wallahi sai in ce Allah, ina ma dai ana leko daga lahira, dan leko a gani. Da Umar ya leko ya ga me ke faruwa yanzu. Ba wani saƙon kwara ɗaya da ke wucewa Ka'aba ba ta da masu kewaya ta. Ba wai mutum ɗaya biyu ba, dabbai ne suke kewaya ta, in ba lokacin corona da Yahuda suka shirya makirci ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma ga tana ana kewaya ta, kullum ana kewaya. Kaga wannan ke ƙara lalle ka'idar malamai cewa lajtihada ma'an nas, wannan ka'ida tabbatacciya ce kenan. Ina fata da yawa ijtihadin wasu malamai za su yi, in suka ci karo da nasi, to ana nan ba za a saka gan cewa wannan ijtihadin kuskure, sai ga nasin ya tabbata inda yake. Dan kuma cewa abin nan ko Allah samu dace. So sai na Umar da Umar da suka sa wannan doka ba sun sa su faɗa da hadisi ba ne ko kuma su faɗa da ayar Qur'ani. Abdullah dan Abbas kenan. To labarin shi na da ku je ku kanta Siyar A'lam an-Nubala. Malam sai ce qala haddathana Musaddad qala haddathana Abdul Warith an Khalid an Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ضمني النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى صدره وقال اللهم علمه الحكمة. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا أبو الوارث وقال اللهم علمه الكتاب. قال حدثنا موسى قال حدثنا وهيب عن خالد مثله والحكمة الإصابة في غير النبوة. Malam Muslim Bukhari ce haddasana Musaddad, Musaddad ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdul Warith, Abdul Warith ya ba mu hadisi, an Khalid, Khalid an Ikrama da Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullah ibn Abbas Allah kara masa yadda kala ce dammani nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ila sadrihi, manzo Allah ya rungume ni, shine dammani, ya matse ni, ya rungume ni a cikin kirjinsa. Wa qala kuma sai ce Allahumma allimhu hikima, ya Allah ka sanar da shi hikima. Za mu je fasara hikima din. Qala haddathana Abu Ma'mar, ya ce Abu Ma'mar ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abdul Warith, Abdul Warith ya ba mu hadisi. Qala Allahumma ko ya ce Allahumma allimhu alkitaba. Arwar Abdul Warith kenan daga Ikrama ya zo cewa Allahumma allimhul kitaba, ya Allah ka sanar da wannan yaro, ka sanar da wannan wato dan wana alkitab, shine Qur'ani kenan. Qala haddathana Musa qala haddathana Wahib an Khalid mithlahu. Bukhari ya sake samu hadisi daga Musa, daga Wahib dai, daga dai Khalid, daga kuma Ikrama, daga Ibn Abbas.
Sai Malam Bukhari fa zai ce al-hikmatu, al-hikma da ta zo a lafazin farko ɗin nan shine al-isabatu fi ghairi nubuwa, samun dacewa ba tare da mutum shi annabi ba ne, ba tare da annabta ba, mutum ya dace a cikin maganganunsa da ayyukansa. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To wannan hadisi kamar da muka ji ya shahara da wasu lafuza, kamar da malam yake faɗa a cikin Bukhari ne yake cewa qad taqaddama hadha alhadith cikin Fathul Bari fi kitab ilmi wa fi tahara ma'a bayanin sababihi wa bayanin man zada fihi wa allimhu ta'wil. Za ku san an ce ma'ana akwai hadisi da ke cewa Allahumma allimhu alkitaba ko allimhu alhikma wa allimhu tawil, akwai wato haka din. Wa hadhihi lafza ishtaharat ala alsina, ya ce wannan lafazin ya shahara a bakin mutane cewa Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawila, Allah ka sanar da shi addinin musulunci, ka koya masa ilmin fassara Qur'ani, shine allimhu ta'wil. Hatta nasaba ba'dhum lis-sahihaini, an samu wasu malamai sun ce wannan ma hadisin ya zo cikin Bukhari Muslim, mene Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil din, wa lam yusib, wanda ya danganta wannan magana zuwa ga Imam Bukhari Muslim bai dace ba. Wal hadithu inda Ahmad bi hadha lafz, sai dai wannan hadisi Allahumma faqihu fi dini allimhu tawil ɗin nan yana nan a cikin Musnad na Imam Ahmad da wannan lafazin min tariq ibn Khaytham an Sa'id bin Jubair an ibn Abbas, ta hanyar sa abin ibn Khaytham daga Sa'id dan Jubair daga ibn Abbas din. Wa inda Tabarani, sai Imam Tabarani ya rawaito wannan lafazi shi ma min wajahaini akharaini, ta wasu fuskoki guda biyu daban. Wa awwalu fi hadha sahih min tariqi Ubaidillah ibn Abi Yazid an ibn Abbas duna qawlihi wa alaihim tawil. Mala ya tabbatar da cewa dai akwai wannan lafazi din kenan. Yace wa akhraja hal Bazzar min tariqi Shu'aib bin Bishr an Ikrama bi lafzi Allahumma allimhu ta'wil al-Qur'an. Imam Bazzar shi ma ya kawo wannan shigen hadisin nan ta hanyar Shu'aib dan Bishr daga Ikrama cewa annabi ya ce Allah ka sanar da shi tawili na Alqur'ani, ma'ana fassara Alqur'ani. Sai ya sake cewa inda Ahmad bin wajin akhar an Ikrama, sannan Ahmad ya sake rawaito hadisi ta fuska daban daga Ikrama dai, Allahumma a'ti ibn Abbas al-hikma, cewa ya Allah ka ba Ibn Abbas hikima wa allimhu ta'wila, sannan ka san da shi tawil. Sai muka hada da riwayar Bazzar sai zama ta'wil Qur'an kenan. Allah ka bashi hikima sannan kuma ka bashi ilimin fassara Alqur'ani. A dunkule abin da malai ja hankali a nan wajen shine danganta cewa alamun faqihu fi din alimu tawil bai tabbata a cikin Bukhari da Muslim ba, amma ya tabbata ina a cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal da wani ɓangaren riwaya ne Imam Tabarani. Jama'a kun fahimta? To menene hikima din? Sai ce waqtalafa ko waqtulifa fil murad bil hikima huna, ayin saɓani game da me ake nufi da hikimar da Annabi roƙa Ibn Abbas a nan. Faqila, sai aka ce al isabatu fil qawli, dacewa a azance, idan yayi magana sai ga ta zo daidai. In aka je aka aje aka je aka ce kai, amma maganan ta dace, kaman ana mai wahayi. Shine alhikima din. Ka san mu abin da yake wajen mu hikima shine mene? In ka ce Bahaushe wannan da hikima, me ake nufi kenan? Yana da dabara, yana da wayo, ko ba haka ba? To kaga a fassara wannan karatun yanda ya kamata. Kaka ɗauka da annabi ya ce Allahumma allimhu hikima, Allah ka bashi wayo. Kun fahimta? To shine sai malai ce daga cikin sabanin fassarar da malamai suka yi, wasu suka ce hikima shine al-isabatu fil qawl, dacewa a cikin zance. Idan yayi magana sai ga ta zo daidai, an samu dacewa cikin wannan zance din. Jama'a kun gane ko? Mai wasan da zai maganar ma wasu ba za su yadda ba, wasu ba za su fahimta ba, amma in je an je an je an dawo kuma sai ga cewa to wannan magana tashi ta zama daidai. Wannan aka ce shine hikimar da ake amfato a nan wajen. Wakila wasu kuma suka ce ma'anar shi alfahamu anillahi, shine Allah ya kimtsa mai fahimta daga wajen shi Allah ɗin maɗaukakin sarki. Idan aka cakuɗa maganganu, abubuwa suka cakuɗe, sai ga Allah ya bashi fahimta abin da yake daidai ɗin. Wannan shine hikima ɗin iji waɗansu, shine Allah sai bashi fahimta, ko kuma a jawo aya ko a faɗi hadisin manzo Allah ko a kawo ta mas'ala, sai ga in ya tsaya duba da abin da kyau sai Allah kimtsa mai fahimta mai kyau akan wannan abin. Wasu ka ce shine hikima ɗin.
Wa qila ma yashhadu al-aqlu bi sihhatihi. Wasu ka ce shine Allah ya kimtsa mai abin da hankali ma zai dace da abin da shi din ya faɗa din. Wa qila nurun yufarriqu bihi bainal ilham wal waswas. Wasu ka ce haske ne da zai tantance waswasi da kuma ilhama. Kun fahimta? Sai ya ce wakila sur'atul jawabi wasbis sawabi. Wasu ka ce hikima shine ya saurin ba da amsa kuma amsa ta zama daidai. Wakila gairi zalika. Suka ce dai wasu ga suka ce wannan dai wasu abubuwa ne fassara daban-daban. Wa kana bin Abbas min a'lami sahabati bi tafsir alquran. To sai zama Ibn Abbas sakamakon addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ga cikin mafiya sanin tafsiri cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Warawa Yaqub bin Sufyan fi tarihi bi isnadin sahih an ibn Mas'ud qala. Yaqub dan Sufyan ya rubuta a cikin littafinsa at-tarikh da isnadi ingantacce zuwa ga Abdullah dan Mas'ud yake cewa law adraka ibn Abbas asnanana ma asharahu minna rajulun. Da ce Abdullah dan Abbas yayi shekaru irin namu tare da manzon Allah sallallahu alaihi, to da ba wanda zaka gwada shi da shi a wajen ilimi kenan. Allah sa kun fahimta. Allahu akbar. Wannan ga cin ɗabi'a salaf, ba sa inkarin fadalan mai fadala ko da shine ƙasa da su. Wannan ga cin abin ka sha bamban da mu. Mu a wannan zamanin shine mutum mai falala a ƙura daddake falalas a wani bai da ita gaba ɗaya. Haka ake a wannan zamuna namu. Amma zamanin salaf za ga suna haka, kuma Ƙur'ani cike ke da irin nan bayanan. In za ku tuna cikin Ƙur'ani Allah ya ba da bayanin wa akhi Harun huwa absahu minni lisanan farsilhu, a wani ce ma iya ridi an ko kuma a wani ayyuma ce farsil ila Haruna, aika Haruna mana ya fi ni fasaha ya kaza kaza kaza. Haruna kuma kaga inda kai ne aka ce annabi, an kai ne annabin Allah, Annabi Musa, kaga cewa zaka ce to Allah ɗan matsalolin ke fama da su a kau da su kawai, ni na isa ni kadai. Amma sai invite ɗin ɗan uwansa ya sa shi a ce wa ashriku fi amri, ka haɗa da shi a cikin harkar da wannan wa'azi ɗin. To Haruna yana da falala da Musa bai ce mene shine fasaha a wajen magana, kuma itirafi da wannan fasaha ɗin. Wannan irin wannan kar abubuwan suna nan da yawa a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ga sahabban suna rawaito falalon ƴan uwansu sahabbai, sai wani sahaban da bai da falala ya faɗa cewa wane wane shi bajimta kaza, wane wane shi ya kaza. Idan kuma abun akwai aibi ne sai ce sai faɗi matsalar, sai aje sunan a gefe. Sai irin su Ibnu Hajar su ne da kwakufa kwakufa za ce waje kaza to wane ne, shine al-mubahamat. Hal tafi Katibi ya rubuta, Ibn Hajar rubuta al-mubahamat, suna da aka saka ya waje kaza, annam ra'atan kaza kaza min Juhaina tayi kaza tayi kaza, sai a ce a wance ce ai, saboda a ruwayar kaza ya bi can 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 ya gano wace ce wannan matar. Amma lokacin shi ma duk kwakufa sai ce to ban gano ba, na bi na bi na bi ban ga yadda aka bayyana wace ce wannan matar ba, ko na bi na ba a gano wanne ne ba. Ya kamata Ahlus sunna su saba da itirabi ba fadl zawul fada'il. Duk wanda ke da wata falala kakka taba kyashi, dan kyashinka da mugunta akan falalashi ba ta fito da kai ba, ba za ta hana kuma Allah ya fidda wannan da kake kyashin da falala akan sa ba wallahi. In kuma ka faɗa ka zauna lafiya. Ina fatan fahimci wannan abun. Ran nan nake jin wani abu da yake faruwa, wannan kes ɗin da ya faru na abin da ya faru America. To Allah kiyaye, amma muna ganin ya kama da hasada wannan abu. Wasu na suna cewa wai ai Malam Jafar a daina faɗa cewa ya yi predicting, ya yi kaza da kaza da kaza akan cewa gobarar da za ta faru wannan wane ne. Wani ma da ya tashi maganan ma wani malamin cewa ai wannan ba wani abu ba ne, wannan ɗabi'a ce kawai, malami ne kuma wannan ai ɗabi'a ce kawai. Ce ah, wato dan ya ana ce Malam Jafar ya ba da abin nan kuma abin ya zo exactly ba da misalin, ai ɗabi'a ce. In kun ce Allah yana azaba Amerika ne, to ku kuma da kuke gobara a kasuwar Sabon Gari da kaza kaza, shi ma Allah ne ke maku azaba? Sai na ce eh. Wa ma asabakum min musibatin, Allah ce fa bima kasabat aydikum. Ya gabacin Qur'ani sa hasara ta rufe mutane ido da Allah jama'a. To Jafar ma bai da rai fa, Ina fatan fahimta. Dan an faɗi wannan, ya faɗi wannan abin, Allah ya sa ya dace. Eh, to ai wannan dama can abin ya taɓa faruwa ne, shine yanzu kuma da ya faɗa sai to kaga an sake al'isaba kenan, an sake dacewa da abin kenan. Ko da ya faɗa watakila a wancan lokacin ba a sami abin ya bayyana irin haka ba, yanzu kuma sai ya bayyana. Me naka na jin haushi? Malam Jafar ya faɗa ta dace. Ina ba ta fahimci wannan abin. Ai wannan abun mamaki ne mutum ya wannan abin nan. A'a, babu shakka America wannan abin da ta yi, abin da muke kallo shine azaba ce Allah ya mata. Ka duba yadda abin ya faru keke da keke, ka duba yadda abin ya faru. Sun shekara da wajen wata 6 suna ƙona abin nan Gaza, shekara da wajen wata 6. Ku duba abin da ke faruwa fa. Exactly wa ke ƙona Gaza? Isra'ila? Ba Isra'ila ce da wannan aikin ba, Amerika ce ke ba da ba dan ga kwasfa nan na empty na abubuwan makama ba wanda aka sa gashi na tambarin Amerika da komai da komai. Amerika ta yi wannan aiki din. Yau Amerika ta ce hands da ba zan ƙara ba a Isra'il makami ba, ba ruwa na a yaƙin. Isra'il ba ta ci gaba da yaƙin ba. Su suka ba su kuɗaɗe. Kuna ganin, na faɗa muku wannan tsawon lokaci, na ce kuna ganin wannan abin da Isra'il ke da Amerika da Faransa da Rasha suke yi a Afghanistan, kuna ganin Allah zai ƙyale haka kurin? Na rantse da Allah, ko arna aka yi wannan cin mutunci da wannan zaluncin, Allah ba zai ƙyale wannan abin ba. Ba inda Allah ya goyi bayan zalunci. Kuma zalunci ana iya zalunci musulmi, kana iya ma a zalunci kafiri shi ma. Haka ne ko ba haka ba? To ko kafiri aka wannan zalunci haka kurin, wanda bai ci bai gani ba kawai ya ringa waye gari ana kona shi, ana sharrada shi, arba shi da gidansa, jariri, mata mai ciki, da kaza da kaza da gid abin nan, Allah ba zai ƙyale. Kai ka san Allah ba zai ƙyale abin nan ba. Amma shi Allah al'amarin shi ba yana inda mu mutane ba ne kawai da ai maka zaka ce bar ai kaza, kai ya kamata ai kaza. Inna Allah la yumli lizalim ala ga arkabu zalimi kafa hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Sai ran da Allah shine kamun da Allah America a California, sai Allah ya sa a ƙasa a jihar da tafi kowa tara 'yan iska, tara masu kuɗinsu, tara masu kimiyyarsu, tara kaza da kaza, daidai wajen kuma da ake fina-finai na faɗa da addini da kaza da farfaganda ta ƙarya, sai Allah ya jeho wannan bala'i. Yadda kuma Malam Jafar ya faɗa, wutar te ta ci te ta ci, ku yi wan kwana-kwana, ku kawo jirage, ku kawo kaza, ba za su yi amfani ba, sai dai a zira sarauta Allah ido. Exactly kuma abin ya faru. Wannan karama ce ga Malam Albani, Malam Jafar. Ko ba mu ce da shi wali ba, ba mu iya cewa ba wannan kuma Allah ke yin kewa. Kuma koma ya kake so dai, dole Malam Jafar wali ne. Ko da bai zama wali khasi ba, dole wali ne, dan mumini ne. Ko ba musulmi ba ne? To kuma dukkan musulmi waliyin Allah ne ai. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu al-kafirina la maula lahum. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum alladhina amanu wa kanu yattaquna. Jafar ya ga masu imani a zahiri, kuma akwai alamar jin tsoron Allah tare da shi. Wala nuzaki ala Allah ahadan. To dole yi wali ne ko baka so ba. Amma akwai wali wanda ake ce wali khasi, wanda ke da wasu khasa'is nashi daban, da wasu abubuwa ke Allah ke bayar masa da wasu abubuwa nashi yayi. Kai ko albarkar da Allah ya sa a karatukan Malam Jafar baka gani ba ne? To mu bambanci mu dan dariƙa, ba za mu nano ce wani eh to shine khatimatul awliya'i ba. Ko ba haka? Kamar da suke tun fa zamanin Shehu Abdulkadir suke cewa Abdulkadir shine khatimatul awliya'i, khatimul awliya'i. Wane shi? Ko Shazili ma sun ce nasu shine. Wane ne Rufa'i? Kowa sai ce nasu ne. Mu ma wannan abun, amma muna kyautata masa zato ne kawai akan abin da suke ciki. Yana fatan fahimta. Wani kuma ya ce ba za a yi murna saboda Amerika ta kama da gobara ba. Na ce ikon Allah, Allah ya azabtar da kafirai ku ce kada bai murna. Gashi Allah da kanshi in yi masa azaba yana masa murna. Ina fatan fahimta. In Allah ya karse ce mene? Sai ce alhamdulillah. Allah ya gode kanshi, ya yaba kansa akan yau kafirai ga azaba. Qul alhamdulillah wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharuna. Sai Allah ya ce mene? Fa anjaynahu ko wa ahlihi illa mar'atahu qaddarna ha min al-ghabi wa amtarna alaihim mataran fasa matarul munzarina. Sai ce qul alhamdulillahi wa salamu ala ibadi alladhina safa.
A ce ba za mu gode wa Allah ba, Allah ka ƙara masa azaba. Wallahi murna muke ji, daɗi muke ji. Wallahi ba haka Allah ce ba, alif lam mim gulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. Ina fata yafrahu Allah ya ce kafare ne da kafare fa, amma waɗannan kafaran maguzawa ba sa bin kowane littafi, waɗannan kafaran suna bin littafi. Kafaran Farisa ba su littafi ba, wuta suke bautawa. Kafaran Rome suna da littafi, suna da annabawa da Allah ɗaya. Kun fahimta? Sai aka yi yaƙi, sai masu bautar wuta suka kada masu bautar masu littafi da dawo annabawa. Sai sauran kafaran duniya aka rabi gida biyu, waɗanda ba su da littafi sai suka ga murna cewa ai ga masu bautar wuta sun ci nasara akan wa'ancan. Kuduwa ba jama'a fa. Shine aka zo ana goranta sahabbai, ai za mu ga sunan masu bautar, kun ce kuna littafi, kuma za mu zo mu yanda Farisa ce wurin haka suka lallasa, kuma za mu lallasa ku. Ina fatan fahimta. To a siyasar rayuwa yanzu wannan siyasa ce kuma ta rayuwa. In baka san rayuwa ba tukuna kenan, baka san diplomatic abubuwa ba. Da haka a nan dole mu zama muna da stand kenan musulmi, ko dai mu ji haushi ko mu goyi bayan, sai Allah ya ce goyi inuwa mu cewa to ai Rum din da aka ci su yaƙi su ma za su rama, a kuma 'yan shekarun da ba su kai guda 10 ba. Shine har suka ce in Abubakar ya isa a sa raƙumi, annabi ya ce sa masu din da suka ce a sa masu din. A cikin shekarun sai ce to Allah ke cewa fi bid'in sin ko lillahi al'amru min qablu min ba'du, al'amarin da farko ƙarshe na Allah ne. Wa yawma idhin, a ranar da Farisa da Rum za ta ci Farisa a yaƙi, yafrahul mu'minuna, mu'mina su farin ciki da nasarar lahi. Da haka idan kafirai suka yi wani abu Allah ya masa azaba, ai ba za mu ce ai bayan da ma a ce musulmi zai ji daɗi ba ne. To in an ce kakai murna kan Allah azabtar da kafiran da ke azabtar da musulman duniya, ba fa musulman Afghanistan ko Gaza kawai Amerika ke azaba ba, har mu nan tana mana wannan azaba din. Kawai shikenan azaba ta sauka mata sai mu bakin ciki? Eh? Ko sai mu tsaya wani manzila bai na manzilataini wanda ba a isa a samu wannan ba. Ina fatan fahimta. Cewa muke Allah masa azaba, musulman suka mutu Allah gafarta musu. Ko ba haka ba? Eh, musulman ke suka mutu a cikin wannan kariya Allah ya ji kansu rahma ya gafarta musu. Su kuma kafirai da ke ciki da Amerika Allah ka ƙara masa asara, ka ƙara ƙure su. Wai ba ku ga wannan abin ya jawo sauƙi a duniya ba? Da aka yi wannan ba gashi Amerikan ta jikin ta yi sanyi ba? Dan Allah wannan izza da jikin ba ku ji ta ɗan sanyi ba yanzu? Ba shine suka ce to dole a yi sulhun Iraki ɗin Afghanistan ɗin ba? Sun ce dole fa Netanyahu ya zo a yi sulhun nan, ya ce dama sun ce, ina ganin wasu katan sai yana bayani jiya ne ma cewa ai dama sun gaya wa Isra'ila fa ƙarfi ba zai iya maganin matsalar nan ba. Ƙarfin tuwo ba zai iya mene ba, ba zai iya maganin matsalar nan ba. To ai ta American ta ɗana ta ji a Afghanistan. Yanzu duk sun gama rusa gidajen gaba ɗaya, amma mutane suke nema shekara da wata 6. Kai, wato America ma akwai kuri, kuma tana sa mutane tsoro da farfaganda, wallahi kullum da kyau. Cewa fa suka yi su ko duk mutum guda 10 ne akwai nasu guda ɗaya. Ko ba gaske da'awa ba? Ba gaske da'awa ba ku sani ba. Wasu suna da information technology, suna da kaza, suna da kaza, suna da na'urar hangen nesa. Duk ta gama hango nesan, ta gama hango kusan, duk an yi gaba ɗaya. Har yau ba sai ya kwato waɗannan mutanen da Hamas suka ƙwace masa ba. Ina kurin da ake faɗa? Kai in an faɗa haka za ta ba za ka ce ba zai faru ba. A ce Amerika, Ingila, Faransa, Germany da Canada da ita Isra'ila ɗin duk su haɗu akan ɗan wannan tsokin na Gaza, a ce su kasa ƙwato wasu 'yan mutane a hannunsu. Wallahi ba ka yadda ba. A ce su haɗu kuma duk su ba da kuɗi da makamai su haɗu su yi lugudan wuta a kansu, amma su kasa ganin bayansu, ba ka yadda ba. Kuma har yanzu ba birnin yaƙi aka yi ba. Su Hamas ɗin nan a haka 'yan tsiraru a ɗan wannan kurkukin suna zuwa suna kai hari, suna kashe Yahuda, suna masa asarar makaman yaƙi. Ina fatan fahimci wannan abu. To dole musulmi za su yi farin ciki da haka. Wannan abin da aka yi ya ja cewa Amerika ta yi sanyi jikinta dole, da kuma suna da ma dole za su yi sulhu akan Halin da ake ciki na zama abin Afghanistan, kuma daga cin a Gaza, kuma daga cin shar'a shine dole Isra'ila ta fita fit gaba ɗaya, in sahabul jama'i gaba ɗaya sai sun far Gaza, ba wai su zauna wajen su zauna wajen ba. Kuma dole saki bursunoni sama da mutum 20,000 wanda suka kama 'yan Falistinu, dole sake su. To kagan ƙarshen nan yaƙin ma dai za ga kuwa suka ci nasara ma dai kenan, Hamas suka ci nasara kenan, iyaka an rusa gida. Ka san mutane ba sa gane nasara, wato lokacin nasara fa bayan kake tsammani ba ne. Kamar wancan yaro ne wanda ya ba da dama a kashe shi amma mutane su musulunta, shi ya mutu amma an musulunta. Wancan yaron menene sunan shi? Hadisul gulam ko? Ina fatan fahimta. Dan an rusa gidaje ko ribar da aka ci kuma wanda suka musulunta wasan iyakarsa Amerika da sauran ƙasashen duniya sakamakon yaƙin Gaza. Mutum ɗaya wannan yaron, wannan mutum da ake ce shi menene ruh ruh, wanda yake da ƴan yariya a jika shi ɗin nan aka kashe. Wannan bidiyon kaɗai Allah kaɗai san dubban ɗaruruwan mutane suka musulunta a duniya sakamakon shi. An ce musulmi mutane 'yan ta'adda, ba su da rahama, ba su da kaza, sai gashi abin yana bayyana saɓanin abin da ake ta gaya mutane. Na taɓa gaya muku a nan wajen, wani ya musulunta a waje na a Fatakwal, da yake jin bayani ana kaji sai ce shi fa duk ba haka ake gaya masa ba, ce masa aka idan kana tafiya ka ga musulmi to kakai dai saka a gaba, don komai zai fa zai iya kashe ka, musulmi masu kashe mutane ne kawai. Wallahi mala haka suke farga da to sai gashi media, albarkacin wannan media din gashi nan abubuwa suna ta bayyana sakamakon abu sabanin haka. To hatta wannan gobar ta sa wasu musulunta, ko ba ka ba? Sai dai akwai biro da ake yaɗawa na ƙarya, wani gida ƙwara ɗaya cewa wai shine kaɗai bai ƙone ba, kuma mutum wani kirista ne wane ne. Wasu bayanai sun ce wannan bidiyon ya fi wata 6 fa yana yawo a duniya ma. Ina fatan fahimta. Wasu ma kiristoci dan a ce haka saboda wai gobara bata ci Qur'ani ba, su ma ba su kawo wani miracle su ma a nasu addinin. Kaga yan demokradiya ne kawai malam. Allah shi kyauta. To wannan kenan. To kun ga malam sai yake cewa Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, kun san ba sa'an Abdullah Abbas ba ne ko kusa, domin shi Ibn Mas'ud daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, shi da wururi su suka ci wahalar musulunci. Ka kuma ta taba zuwa aka sumar da shi ko? Shi da mutumin da ya fara bayyana Qur'ani a gaban kafirai, suka mai duka sai da aka sumar da shi. Ko ya dawo ya ce goma zai koma, aka ce a ɗan dakata dai tukuna, ai ya isa kai ƙoƙari haka ma. Kai arjalu haular rasulu kenan sallallahu alaihi wasallama. To amma ka ji abin da shi Abdullahi dan Abbas, abin da suke cewa da wannan Abdullahi dan Abbas a ƙarancin shekarun shi da ya zauna da manzon Allah irin zaman da muka yi, to da bawon zaka ɗauka ka kwatanta shi da wane? Da Abdullahi dan Abbas a wajen ilimin fassarar Qur'ani. Wa kana yaqulu, shi kuma Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana cewa ni'mat turjamanul Qur'an ibn Abbas, ka madalla da malami mai fassara Qur'ani Abdullahi dan Abbas. Kaga yana ta jinjina mashi, amma fa shi ya haife shi ma fa. Warawa hadhi ziyada Ibn Sa'd min wajen akhar min Abdullah bin Mas'ud. Haka na an sawo wannan ƙari din daga Ibn Mas'ud wanda Ibn Sa'd ya kawo cikin littafin sa. Warwa Abu Zur'at ad-Dimashqi fi tarihi an Ibn Umar qala, an samu Ibn Umar yana cewa huwa a'lamun nasi ma anzalallahu ala Muhammad, cewa Abdullah dan Abbas shine mafi sanin mutane game da abin da Allah sauka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Alqur'ani. To ku duba Abdullahi Umar ya faɗin haka tare da baban shi Umar yana ga cikin masana malamai, cikin masana Alqur'ani da tafsirinsa da ilimi a cikin sabon manzon Allah. Malai cewa akhraja Ibn Abi Khaythama nahwa bi isnadin hasan, wa rawa Yaqub aidan bi isnadin sayyin an abihi an Abi Wa'il qala qarabun Abbas suratul Nuri thumma ja'ala yufassiruha. Abu Wa'il ya ce wata ran Abdullahi dan Abbas ya kanta suratul Nur sai ya fara tafsiri, yana tafsiri. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce law sami'ta hadha dailamu la aslamat. Yake cewa wannan tafsirin da wannan malami yake yi, da a ce kabilar Dailam za su ji wannan tafsiri nashi gaba ɗayansu da samun musulunta. Wato su kafirai ne da taurin kan tsiya 'yan Dailamawa. Ya ce to da sun ji tafsirin Abdullahi ɗan Abbas na sautin Nur ɗin nan, babu shakka da sai sun musulunta. Yana nuna kan me kenan? Wato yadda tafsiri ke da daɗi da fahimtarwa da gamsarwa kenan. Warwahu Abu Nu'aym fil Hilya min wajh akhar suratul Baqara.
Shi ko Abu Nu'aym a cikin Hilya cewa yayi tafsirin suratul Baqara madin suratul Nur kenan. Wa zada, ya ce wa kana alal mausim, cewa a filin aikin hajji ne wannan abin ya faru. Yani sanar 35 wa kana Uthman arsalahu lima husira. Wannan shekara ta 30 35 a lokacin sai na Usman ya aika shi zama shine Amirul Hajji. Lokacin an kulle sai na Usman, yan ta'adda ba su bashi ya samu fita abin nan ba. Wannan shine Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda. Kaga kenan wannan thika ne mu a wajen mu musulmi, amintaccen mutum ne. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan no falala na cin kuna son tarihi, ku je kan Siyar A'lam an-Nubala, za ku sha ƙarin karatu. Allah ƙara masa yarda. Mala ce babu manaqibi Khalid ibn Walid radiyallahu anhu. Wannan babun zai bayani na falaloli da darajojin Khalid ibn Walid, Allah ƙara masa yarda. Shi kuma Khalid ibn Walid sai suka ce ibn Mughira ibn Abdullahi ibn Amr al-Makhzumi ibn Yaqadha. Sai ka ce batal tatiya wal qaf wal mashala ibn Marra ibn Ka'ab yajtami an Nabi wa ma Abi Bakar jami'an fi Murra ibn Ka'ab. Wannan shine baban shi, shine Mughira. An fahimta ko? Mughira shine mahaifin baban nan Walidu, Khalid ibn Walid ibn Mughira. Baban shine Al-Walidu ibn Mughira. Shi Al-Walidu ibn Mughira ɗin nan wani babban attajiri ne a garin Makka. Da haka baban su yana ga cikin manyan masu kuɗi masu faɗa aji a garin Makka din. Ba Makhazumi ne, ma'ana kenan alaƙar wato dangantaka su, wato suna cikin dangi na gidansu Abu Jahal da irin su Ummu Salma matan manzala da sauran dai sahabbai. Suna ga cikin manyan gidaje a garin Makka, wanda dama su ne suke ja in ja da wane? Su ne suke ja in ja da Banu Abdushamsi ko a wajen daraja. In wannan sun ciyar da mutum 10, wancan ma sun ciyar da mutum 10. In wannan sun ɗauke nauyin alhazai 100, wancan su ma su ɗauke alhazai 100. Wato ana wato gasa ne ta samun daraja tsakaninsu. Shi Khalid ya musulunta ne aka ce a shekara ta nawa? Bayan sulhun Hudaybiya Khalid dan Walid ya musulunta. Bayan musuluntarsa kuma ya halarci dukkan yaƙoƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma har manzon Allah ya taɓa naɗa shi kwamanda a zamaninsa, ba ma sau ɗaya ba. Kun fahimci wannan abun ko? Malam ce qala haddathana Ahmad bin Waqid qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Humayd bin Hilal an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam na'a Zaidan wa Ja'fara wa ibn Rawaha lin-nasi qabla an ya'tiyahum khabaruhum faqala أخذ الراية زيد فأصيب، ثم أخذ جعفر فأصيب، ثم أخذ ابن رواحة فأصيب، وعيناه تذرفان حتى أخذها سيف من سيوف الله حتى فتح الله عليهم. إمام بخاري حدثنا أحمد بن واقد، shi kuma ce Hammad dan Zaid ba da hadisi daga Ayyuba, daga Humayd ibn Hilal, daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yarda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam na'a Zaidan, manzan Allah ya shela mutuwar Zaidu, shine na'ayu, shine shela mutuwa, wa Ja'far da Ja'far, wa bana Rawaha da ibn Rawaha linnas, ya ga mutane cewa sun rasu, qabla an ya'tiyahum khabaruhum, kafin labarin ya zo. Suna can Mu'uta suna yaƙin can wajen hududu ƙasashen Turai a lokacin, wajen ƙasashen Sham, wajen Siriya a lokacin. Kun fahimci abun? Shi kuma yana Madina, amma Allah ya nuna masa abun, shi yake ga masa cewa to wani shahada kaza, gashi gashi nan. Sai ya ce akhadha, fa qala, annabi ke cewa akhadha rayata Zaidu. Zaidu shine mutumin da an shi tutar yaƙi ɗin nan. Fa usiba, ga nan an kashe shi, shine ma'ana usiba, an shafe shi, wato an kashe shi. Summa akhadha Ja'far, sannan Ja'far ya ce ya an shi kwamandanci, fa usiba, shi ma an kashe shi. Summa akhadha Ibn Rawaha, sama da Rawaha shi ma an shi kwamandanci, fa usiba, shi ma an kashe shi. Dukkan wannan dama annabi ya naɗa su guda uku a jere. Zaidu kai ne na farko, sai Jafar, sai wane? Sai Abdullah dan Rawaha. Shine har Jafar, kun tuna ba mun kanta, ya ce ya Rasulullahi, za a fifita Zaidu a kaina. Kun fahimta? Ba wai akan mukami ba, duka sun fahimci shahada za su yi su uku, dan ba jahilai ba ne. Ina fatan fahimta. To za ka naɗa komanda ka ce in ba wani wani, in ba wani, kuma mutum mai magana shine manzon Allah, kai ka san akwai bayani kenan. Allah samu dace. Sai annabi, sai malai ke cewa wa ainahu tadrifani, a lokacin da manzon Allah ke faɗan wannan magana, idanun suna kwararar da ruwa a lokacin, ma'ana yana kuka. Manzon Allah ke ba labarin shahadar, duk da shahada suka yi, Amma ai baka so ka rasa sojan ka ko kwara ɗaya. Idan aka naɗa ka kai ne kwamanda zaka tafi jihadi, zaka so a ce da an kashe sojojin ne? Ai so zaka ce a samu less ɗan kaɗan ne suka yi asara, ko ba ka ba? Duk da ka san shahada suka yi. Kuma dole shugaba ya zama yana da rahama ga mutanensa. Allah samu dace. Hatta akhadha sayfun min suyufillah, ana fafatawa har wata takobi ci tankuban Allah madaukakin sarki an shi tuta din, hatta fataha Allahu alaihim, haka ya fafata har sai da Allah madaukakin sarki ya ba su nasara a cikin wannan yaƙi din. Jama'a kun fahimci abin? Na ga muku yaƙi za mu kanta ake kitabul magazi. Nasarar da Allah ya ba su ba wai Khalid ya ci nasara a yaƙin ba ne, ma'ana sun kashe kafirai, sun ci ƙasar kafirai, yadda aka yi mazayawa yayi. Dan da aka je, na ga mun kanta muku a yaƙin, sojojin musulmi 'yan hikon Nana ne, su kuma can sun ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ɗin musulmai. Sannan musulmai suna nesa daga inda za a ƙarfo musu sojoji, su kuma suna kusa da ina wajen da za a yi ƙaro masu sojoji ko yaushe. Amma da akali an shi yaƙi, an shi tuta ɗin, ya kalli yaƙin cewa in aka je bugawa kawai za a zubar da musulmi ne gaba ɗaya, ƙarfin bai zama iri ɗaya ko kusa ba ma, sai ya wayo. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Ya raba sojoji gida gida gida, suka ringa tada ƙura wurare mala. Gari ya waye, wannan sai su je su tada ƙura nan, wannan su kai hari can wajen. Amma aka ya tsara kuma suna ɗan ja baya. Da haka wannan ƙurar da suka ringa tayarwa da ɗan ja bayan da suke, sai kafin suka ce ka anya waɗannan ba wani makirci suke shirya mana ba. Ina fatan fahimta. Suna ja a bisu ne ko a tsaka ce kan mu bisu ba mu san sharrin da suka kulla mana ba. Har Khalid ya janye sojoji gaba ɗaya aka dawo gida. Bayan ya dawo gida, mata da yara suka yi suna jifan sojoji, ana jifan dawakin su Khalid, ana cewa shikenan kun gudu, kun jawa musulunci abin kunya. Ka san an ce ɗan kallo ya fi kowa iya dambe, ko ba haka ba? In ana faɗa sai ce kaga da ya naushe shi a waje kaza, ko ba haka? Saboda shi yana gefe ne ba ciki yake ba. Annabi ya ce a wasu ba su gudu wa Allah ba, ba su kaza ba su kaza ba. Sannan amma da mata da yara, wannan kenan yadda matan sahabbai suke da a wato su ma suna nan tare da up to date, wato suna tare da da'awar, ba a waje suke ba. Ba ku kuna da'awa ba, ita kuma ta ya sharalle. Ina fatan fahimta. Kai inda ka dosa daban, ita kuma inda dosa daban, ba haka ake matan sahabbai. Suna da lissafa cewa jaishu fulanin, jaishu Ja'far sun kai waje kaza, mata ga firar su kenan a cikin sahabbai. Jaishu fulanin suna waje kaza, yanzu an ce an yi kaza, wani shi ya fara mubaraza. Allah suna da wannan up to date na yaya ake gudana a cikin musulunci. Kaga sai mun gyara tarbiyyar da matanmu da ƴan yanzu kenan. Kun banci abu? Wata tana nan labarin star wanda ake cewa star na fina-finai shine kawai ta sani. Ina fatan fahimta. Wata an yi kaza, wata Indiya ce, wata ƴan fina-finan Hausa. Amma wallahi sabai, matan sabai zaga cewa suna da bayanai nan da ake gudanar da gwamnatin musulunci kaza kaza, kuma hammunsu shine wannan addinin musulunci din. Wannan yasa da aka dawo yaƙin matan sabai suka ji haushi, suka bi sojojin suna jifa cewa kun ba mu kunya. Tab, ka kai yanzu ka ɓoye ka za ta yi, ka ɗan faɗi uzuri mana kai mana. Ba a gama kuɗin makarantar yara ba, ka ɗan ce kana da uzuri mana. A na sabai ba haka suke ba, tashi ka fita ce. Allah dai samu dace. To wannan shine abin da ya faru Khalid, sai ya fito da sojoji, wannan kuma annabi ya jinjina masa. To bayan dawowar ne shine annabi ya ce to bar a shirin da na za a koma. Za a koma din kuma shine sai aka sa wannan da muka Zaiduwa ne, ayan Usama ibn Zaid, annabi ya ce shine komanda. To ba a kai ga fitar ba shine kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya samu da sai manzon Allah ya samu ne ya rasu, Allah ji kanshi da ra'a sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi kamar ka je shi aka Ibn Hibban da Hakim ya fitar da hadisi cewa wasu na ƙoƙarin gunaguni akan Khalid, sai annabi ke cewa la tu'dhu Khalidan fa innahu sayfun min suyufillah, kar ku cutar da Khalid ibn Walid domin takobi cikin takuban Allah, sabbahu Allahu ala kufari, wanda Allah ya zare ta akan kafarai. Ba inda Khalid ya tunkara a yaƙi Allah bai bashi nasara ba. Duk inda ya tunkara sai kaga Allah ya buɗe mashi, sai Allah ya bashi nasara a wannan yaƙi din. Shi yasa zai zo ka sai na Abubakar idan waje ya zama akwai gumurzu da yawa, sai Abubakar sai ya ce bar can inda tunda ka lallasa wa'ancan, Juya ka koma can. Haka ya ƙar da rayuwar shi malam. Banu Hanifa da suka yi wuta, suka yi wuta, an tura kwamanda wani, an tura kwamanda wani, ba ci nasara. Sai aka ce mene? Khalid, ka koma ka wuce wajen kabilar Banu Hanifa. In ka gama da Dulaiha da Saja da Suwai, wasu wanda suka ce su ma annabawa ne bayan rasuwar manzon Allah. Annabi ya ce an Khalid, an Abubakar ya ce je kai maganin su. Aka je aka bubbuge su tukuna. Annabi ce to ka Khalid, Abubakar ya ce to ka wuce ka tafi wajen wancan Yamama, wajen Musailamatul Kazzab. Ya je nan ma na ga muku an yi gumurzu, an yi gumurzu, sai da ya je Khalid ya sadauka shi bai ma ya shiga rintsin da bai taɓa tsammanin ma zai fita ba. Wanda ya firgita kafaran sun Musailama aka rintuma a guje. Aka je aka shige gida aka kulle ƙofa. Ina fatan fahimta. Haka lokacin da aka fara famawa da Rumawa, Rome Empire aka fara fafata ita, Khalid yana Farisa a lokacin. Annabi Abubakar ya ce kai juya ka tafi can wajen. Can in ka je ka anshi kwamandancin sojojin duk da suke wajen gaba ɗaya. Haka aka je aka fafata can ma sai da Allah ba shi nasara. Duk inda ya tunkara a yaƙi sai Allah ya sami albarka. Shi yasa yayi gaskiya hadisi annabi ke cewa saifun min suyufillahi sabbahu Allah alal kuffar. Allah ya zuwa kafare wannan. Sai na Umar ya ce ya taba Abubakar shawara, mutane suna so su canza su canfa Umar Khalid, komai sai a ce Khalid, komai sai a ce Khalid, ka cire shi daga cikin kwamandancin. Abubakar ya ce a ta yaya zan cire gaban kwamandoji? Ka cire shi, kana ganin mutane ma ne fa su canfa shi. Ya ce a'a, ba zan taɓa rufe takobin da Allah ya zare kafarai ba. Ya ce kana musun falalashi ne? Ya ce ba falalashi nake nufi ba. Ya ce ka sani da Khalid in dai a fagen yaƙi ne ya fi ni ya fi ka, ya ko zan cire shi? Shi yasa da Umar ya hau khalifa yana ga cin aikin da farko farko shine cire Khalid. Ina ba dan fahimta. Ya cire shi saboda Umar yana so ba mutane cewa ba dole sai Khalid ya kaze musulunci zai yi ba. Shi kuma Abubakar yana kallon menene wannan wata dama ce wanda zai iya dole abu mai kayan shi ya wannan aiki din. Allah dai samu dace. Kuma game tarihi ce aka ce Khalid ibn Walid ya mutu ala firashi, ya mutu akan shimfiɗarsa ne a gida bayan tsawon ɗan rashin lafiya da shi ne har ga yana kuka yana cewa Allah wadan matsoraci. Ya ce mun shiga rantsi, suka sara da suka a jikina ya fi guda nawa, gashi nan zan mutu akan gado. Ya ce fala na mat aina jubana, idan matsoraci kada Allah ya sa ya bacci. Mai amfanin tsoro kenan? Shi yasa masu da'awa su ci gaba faɗin gaskiya, duk da suke su gaya mutane gaskiya. To wannan gaskiyan bai sa mutum ya mutu, bai sa kuma mutum ya ƙara tsawon rai. Mutane su gani suke in na faɗi kaza ko ni kaza shikenan rayuwata ta ƙare. Wallahi ba a nan take ba. Allah ya riga ya lissafa maka abin da za ka yi. Wani bai sai kashe ka ba sai ran da Allah ya kawo rasuwarka. Wani bai sa hana maka arziki ba sai ran da Allah ya kawo. Duk abin da Allah rubuta shine ke faruwa kawai. Duk musulmi ya kamata ma samu wannan aƙida din. Ya ka zauna lafiya. Allah ya samu dace. Yau haƙuri za a yi karatun ba ja da yawa ba ko? Za mu ja barki nan sai in Allah kai mu gobe kenan. Abin kai daidai Allah ka ba mu lada. Laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.